Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na shida, wanda marubuciya Mrs. Umar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Rana ba ta ƙarya kamar yadda Hausawa suke faɗa, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau Juma'a 12 ga watan Mayu shekara ta 2010 aka ɗaura auren Fatima da Faruk akan sadaki mafi sauƙin gaske 50,000. Duk jama'ar garin Yola sun shaida wannan ɗaurin auren gata ne, don tunda Alhaji Bashir Muhammad Lamido ke aurar da yara ba a taɓa tara jama'ar da aka tara ba. Jama'a sun shaida auren 'yan gata ake don sun ci sun sha sun yi tafiya da shi gida ma ya da gida ma ya tafi. Tunda aka daura auren Fatima hankalinta ya sake tashi, ta tabbatar da yau ta zama matar Faruk ko tana so ko ba ta so. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Momin Hafsat ce zaune a makeken falo da ita da zuri'arta, sai mai da yanda aka yi suke, kowace na faɗin albarkacin bakinta. Anta Aisha ce ta gyara zama ta fara magana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ta ce, "Amma ni mom a tunanina ban ga abin damuwa akan Faruk ya auri Fatima ba. Ai da Fatima da Hafsat ni a tunanina duk ɗaya ne. To me abin damuwa da abin da Allah ya tsara?" Wata irin harara mun ta watsa mata ta ce, "Dala rufe mana baki mutuniyar banza wacce ba ta kishin 'yan uwanta. Wallahi yarinyar nan ban san gidan uban da ta gadi wannan halin ba." Ta ce, "To mom, dama ita ta ya za ta damu tunda tana can gidanta zaune hankalinta kwance, ta tada kai da naira ta tashi da naira, ai mu gara ta dinga yi mana baƙin cikin ma," cewar Antizi kenan. Murmushin takaici an ta Aisha ta yi kana ta ce, "Yanzu Zainab ni nake muku baƙin ciki, duk na rasa waɗanda zan ma baƙin ciki sai ku. Ni gaskiya nake faɗa muku saboda ina guje muku ranar nadama. Wallahi Anta Aisha gwara ki dinga faɗa mata gaskiya don abin da suke ba sa kyautawa." Kafin Minal ta rufe baki ta ji saukan mari a kuncinta. Antu Saratu ta taso tana faɗin, "Yau wazi ƙara wa 'yar iska gobe ma idan manya na magana ta kuma sako musu wannan ɗan iskan bakin nata, banzan yarinya waɗanda ba sa kishin mahaifiyarsu. Ni har akwai ranar da zan so kishiyar uwata, shi yasa a kullum nake juya mijina yanda nake so, dama kada wata rana ya yi tunanin yi min kishiya." Fuskar Anti Aisha ta ɓata kamar za ta yi kuka, ta dubi 'yar uwar tata mai magana ta ce, "Wallahi Saratu ki ji tsoron Allah, ki sani wannan duniyar ba a cikinta za mu dawwama ba. To me da kishiyar ani a tunanina kishiya 'yar uwa ce, ni kam ko yau baban Tima ya ce zai ƙara aure, wallahi hankali na kwance kuma na goya mashi baya. Da Allah Anti Aisha mun gaji da jin wannan wa'azin naki. Idan baki bin bayan momi to za ki iya tashi ki koma ɗakin masoyiyar taki. Haba ni ban taɓa ganin matar da ba ta kishin mahaifiyarta ba sai ki." Ta ce, "Na ji Jamila, zan tashi amma ku zauna da kyau ku yi tunanin maganata don ina guje muku ranar nadama ga waɗanda aka zalunta." Ba ta yi rufe bakinta ba ta dinga jin saukar mari a fuskarta. Da ka kalli fuskar Momin Hafsat za ka tabbatar da ranta ya ɓaci sosai irin yadda ta dinga zabgawa Anta Aisha mari. Murmushi Anta Aisha ta yi ta goge hawayen da suka taho za su sauka a fuskarta. Ta miƙe tsaye ta ce, "Mom, Allah ya wuci zuciyarki. Ban san wannan maganar za ta ɓata miki rai ba." Tana rufe baki ba ta tsaya jin abin da mahaifiyarta ta za ta faɗa ba. Da sauran 'yan uwanta kawai ta fita da sauri. Tsaki suka yi ga baki ɗayansu. Hafsat ta ce, "Ni wallahi wannan Anta Aishan haushi take bani, sai ka ce ba mom ta haife ta ba. Da ka je gidanta za ta cika ka da wa'azin ƙarya. Da Allah ƙyale ta munafukar banza. Ni wallahi ita da wannan ɗaya munafukar tsoron magana nake a gabansu. Ke ma kin faɗa zi, ai wallahi ku kwantar da hankalinku, auren nan ba zai je ko ina ba, zai mutu murus," cewar Anti Saratu. Da alama Saratu duk ta fi su rashin kunya da fitsara.
Bayan fitar Aisha daga ɗakin mamin Fatima ta nufa, ɗakin cike yake da jama'a, shi yasa ta yi baya ta nufi ɗakin Fatima. Kwance take tana aikinta da ta saba, wato kuka. 'Yan mata ne biyu kusa da ita, da alama ƙawayenta ne, amma ɗayar ta yi kama da Fenda Ummi sosai. A hankali Anta Aisha ta isa wajen su, ta ɗaga fuskar Fatima tana kallo. Murmushin Anta Aisha ya ta sauke kafin ta koma kan gado ta zauna. 'Yan matan suka yi saurin gaida ta cikin fara'a, ta amsa musu. Hannuwanta duka biyun ta sa ta ɗago fuskar Fatima da idanunta suka yi kamar na mujiya, sun yi jajir, gashi duk sun kumbura. Kai Anti Aisha ta girgiza ta ce, "Ya salam Fatima, yanzu abin naki har ya kai haka. Gaskiya Fatima, baki yi wa kanki adalci ba, kuma baki yi wa iyayenmu ba. Me ya auren Faruk da har kike nuna mishi tsana kai tsaye? Haba Fatima, anya." Ta ce mu Anti Aisha kenan, ba za ki taɓa ganewa ba, tunda ke ba auren dole aka miki ba, auren so da ƙauna kika yi. Ni kam da za a yi dole ai da na yi kuka. Anti Aisha zama ta gyara cike da tausayin 'yar uwar tata ta ce, "Fatima, na fahimci yadda kike ji, amma haƙuri za ki yi, ki yi biyayya ga mijinki da kuma iyayenki, sai ki ga komai ya wuce kamar ba a yi ba. Na san yadda so yake, amma ki daure zuciyarki, ki ɗan sama iyayenmu farin cikin ruhinsu. Fatima, duk mai son ki shawarar da zai iya baki kenan. Na tabbata idan kika zauna da Faruk lafiya za ki yi sa'ar miji fiye da sauran mata, amma fa idan kin kwantar da hankalinki." Tashi Fatima ta yi daga jikin Anta Aisha, ta koma ta jingina da kan bed, ta lumshe idanuwanta da ke ta faman zubar da ruwan hawaye ta ce, "Anta Aisha, ina ta ƙoƙarin cire son Musaddiq a zuciyata amma na kasa. Ban taɓa tunanin ina mishi irin wannan son ba sai yanzu. Ban san lokacin da na zurfi cikin son shi ba sai yanzu. Anta Aisha, wallahi zuciyata na faɗa min ina shiga gidan Yaya Faruk da gawata za a fita." Bata ida ba Anta Aisha ta yi saurin rufe mata baki da hannunta tana faɗin, "Kar ki ce haka Fatima, ke fa musulma ce kuma an san musulmi da tawakkali. Kada ki zama mai irin halin Kausar mana a cikin son zuciya." Aisha Fatima ba za ta taɓa jin abin da ake faɗa mata ba, domin soyayya ta riga ta rufe mata ido, ba ta kallon kowa a gabanta sai wanda ta sa a zuciyarta. Murmushi Aisha ta kuma saukewa a lokacin ta yi murmushi, sai fuskar ta ta ƙara haskawa, tana fara'a ta ce, "Sannu da zuwa Fenda Ummi." Ta ce wa Aisha Fenda Ummi ita ma ta isa daidai inda Anta Aisha take ta zauna, ta kai dubanta ga 'yan matan da ke zaune a ɗakin ta ce, "Kun kafe mutane da ido kuna kallo, amma kun gagara faɗawa ƙawarku gaskiya." Murmushi mai kama da Fenda Ummi ta ce, "Mom, ke ma aikin san ina faɗa wa Fatima gaskiya. Wallahi duk bayan na bar ƙasar nan ne komai ya lalace." Ta ce, "Okay, to ai Ikram, duk mai son Fatima yanzu ya faɗa mata gaskiya idan ta yi wa kanta faɗa ita ta so. Don haka ki zo, mahaifinki na son ganin ki." Hannun tafin da Ummi ta kama ta saka mata hijab suka fita. Fatima ta zama abin tausayi a wajen Anta Aisha, tana tausaya mata, haka ta kama ta kaf suka isa ɓangaren Dad. Bayan sun gaisa da Dad ne ta aje ta ta fita abinta. Dad ya gyara murya sannan ya fara magana cikin tattako da manyantaka. "Alhamdulillah Fatima, yau dai kin zama matar Faruk lakadan ba ajalan ba. Na cika wannan alkawarin da na ɗaukar wa kaina, Allah ya cika min burina. Fatima, dan Allah dan sanki da annabi mu manzon tsira. Fatima, ki zauna da mijinki lafiya, ki masa biyayya, ki ba mara kunya Fatima, idan kika yi min haka zan zama mai alfahari da ke. Fatima, dan Allah ki ci gaba da riƙe amana. Wallahi Fatima, da ranar da kika kashe aurenki da Faruk, daga ranar babu ni babu ke, dan Faruk ɗan ɗan uwana ne kuma amana ta ne. Don haka ba zan so abin da zai cutar da shi ba. Sannan ga wannan kaɗan daga cikin kyautar da na yi miki kenan. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ki tashi ki je ki ɗauki duk wani abin da ya kamata ki ɗauka. Idan an jima ni da kaina zan kai ki ɗakin ki kamar yadda na saba, idan ya so duk mai zuwa ya je daga baya. Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Tunda yake magana Fatima ke Fitar da ƙwalla, zuciyarta na faɗa mata ina ma za ta iya cire son Musaddiq a zuciyarta da ta yi wa iyayenta biyayya. Duk wani abu da ya kamata a yi wa amarya, Fenda Ummi ta yi wa Fatima, duk abubuwan su na Fulani da dai sauransu. Ita kanta Fatima takan ji sauyi a jikinta, takan yi tunanin ina ma wannan gyara da aka yi mata duk na Musaddiq ne. Bayan an gama komi, da misalin ƙarfe 8 Dad ya ɗauki 'yarsa da kanshi zai kai ta gidanta, kuma ya hana kowace mace bin su, uwa uba har da Fenda Ummi ya hana, ya ce sai dai su tafi daga baya. Fatima tana ji tana gani yau za ta yi bankwana da 'yan uwanta, za a kai ta gidan wanda ta fi tsana a duniya. Tana tafe tana kuka har ta isa mota. Dad shi da kansa ya sa hannu ya buɗe mata, sannan ya kama ta ya zaunar da ita a kujerar baya. Direba ne ya zo da sauri, Dad ya ɗaga mashi hannu ya ce, "A bar shi Suleiman, na hutar da kai yau, ni zan ja da kaina na kai 'yata har ɗakinta, sannan na saka mata albarka." Suleiman yana murmushi ya buɗe wa Dad mota yana faɗin, "Gaskiya ne Alhaji, ai dama haka ya kamata duk uban kirki ya dinga yi wa 'ya'yansa. Duk ranar da aka ɗaura wa 'ya aure to ya ɗauke ta da kansa ya kai ta har ɗakinta ya mata da, domin kuwa matan da za a tara su kai ta, wata ko murna maybe ba ta yi da auren, balle ta samu damar yi wa ma'aurata addu'ar gaskiya. Wannan halin naka Alhaji ya kamata duk uba na gari ya yi koyi da kai. Allah ya tsare, Allah ya sa wannan aure an yi shi a sa'a. Insha Allah wannan auren an yi shi kenan har abada. Tunda Suleiman ya fara magana Dad ya tsaya yana kallon shi cike da jin daɗin kalamansa, ya murmushi ya ce, "Suleiman, na gode da wannan addu'ar taka, sannan ina mai yi maka albashir, daga yau ka tashi daga direban gidan nan, za ka koma kana cikin cin kashin kanka. Na baka kyautar miliyan 2 da gida, ka je ka ja jari." "Alhaji, me ko dai mafarki nake?" "Suleiman, ba mafarki kake ba, gaske ne. Wannan yana ɗaya daga cikin kyaututtukan da na tanadarwa wannan auren ga duk wanda ya taya ni murnar cika wannan burin nawa." Suleiman ƙasa ya faɗi yana mai ci gaba da yi wa Abba godiya. Ita kwa Fatima a zuciyarta cewa ta yi, "Dad kenan, ai kam kana dab da asarar dukiyarka, don ko ni wallahi ban ga mijin aure ba." Cek Dad ya ɗauko ya rubuta wa Suleiman har naira miliyan 2 kamar yadda ya faɗa mishi, tare da ɗan mukullin gida. Hannun Suleiman na rawa ya sa hannu ya amsa yana godiya. Hawaye na fita daga idonsa ya ce, "Alhaji, na gode. Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya akan yadda kake taimakon talakawa. Insha Allah wannan auren an yi shi kenan, mutuwa ce ke raba su. Allah ya sa Suleiman, dan Allah sai a je a kama sana'a." Ya ce, "Insha Allahu Alhaji, na gode." Ya ce, "A bai soke, godiya ta isa haka." Har da ya tayar da mota ya fita, Suleiman ya kasa tashi daga inda yake tsugune. Dad na cikin mota yana driving a hankali cikin kwanciyar hankali, yana kallon 'yar tashi ta madubin mota. Yana kallon yadda hawaye ke fita a fuskarta. Haka suka isa makeken gidanta da ya sha ado na kece raini. Bayan sun isa, mai gadi ya sauri ya buɗe mishi gate ya shiga, ya fakin ya fito, ya buɗe mata ya sa hannu ya kama mata hannu suna tafiya har suka isa bakin wata ƙofa wanda ke danna masu wata numbers ta buɗe. Ita ma ƙofar ta sha ado da fentin zamani. Hankali Dad ya furta, "To Fatima, gashi Allah ya kawo ki gidanki, ki yadda kafin ki shiga kuma ki shirya ki shiga da kafar dama." Kai ta ɗaga mashi alamar to, ta yi kamar yadda ya umarce ta. Wani katafaren falo ne suka isa wanda yake ɗauke da kujeru iri daban-daban. Kai gidan ya haɗu ya haɗuwa, sai da Dad ya shiga ko'ina ya nuna mata duk yadda gidan yake kafin suka da falo suka zauna, ya ci gaba da yi mata nasiha Mai shiga jiki kamar haka. Fatima, don Allah ki haƙuri, ki zauna da mijinki lafiya, ki guji fushin mijinki, ki masa biyayya, kada ki biyo son zuciyarki ya kai ki ga da na sani. Wallahi Fatima, idan kika zauna da mijinki lafiya, zan miki duk abin da baki tunani ba. Fatima, mahaifiyarki ta baki tarbiyya iya bakin gwargwado, don haka idan na ga akasin haka ba zan yi kuka da ita ba. Wallahi Fatima, duk ranar da kika kashe aurenki, daga ranar babu ni babu ki, sai dai ki nemi wasu iyayen amma ba mu ba. Fatima, na da gaya miki, Allah ki ji, ya kamata ki ji abin da nake faɗa miki. Kullum Dad maganar shi ɗaya kenan, sai da Dad ya yi mata nasiha mai ratsa jiki kafin ya bar ta ya fita. Motar Dad ta fita kenan ta si Ikram ta danno kai. Ikram ita da ƙawarta Mina su kansu gidan ya ba su sha'awa, sun tabbatar da ƙawarsu ta yi dacen gida. Bayan sun yi fakin suka shiga gidan. Dama sun kira Faruk ya faɗa musu code number ƙofar, inda Dad ya bar ta a nan suka iske ta, ta kasa tashi sai hawaye take ta aikin fitarwa. Gaskiya Tima, ba zan ɓoye miki ba, ya kina da babban matsala, sai ka ce ba Bafulatana ba. Fulani an san su da kunya da kau da ido da abin da suke so, amma ke naki irin alkunyar ba ta irin mu ba. Kar ki kashe kanki, Fatima. Murmushi Fatima ta mai ɗauke da takaici, ta girgiza kai ta ce, Ikram, na sani ba wanda zai fuskanci abin da nake ji, ko ke ba za ki fahimce ni ba, har sai kin faɗa cikin irin halin da na faɗa. Ya Allah ka fitar da ni daga cikin wannan masifa, don wannan masifa ce Fatima, ina neman tsari tun yanzu. Dariya Mina ku ta kwashe da ita don jin abin da Ikram ta ce. A hankali Ikram ta zauna inda take, ta dafa kafadarta ta fara magana cikin rarrashi. Please Fatima, ki farka da mummunan mafarkin da kike, dan idan baki wasa ba kina dab da rasa tunaninki, don wannan mafarki ne. Fatima, wallahi Allah duk macen da ta samu miji kamar Faruk ta yi sa'ar miji nake ce raini. Me Faruk bai da shi? Da har kika liƙe wannan makahon. Nagarta Musaddiq ya fi Faruk. Komai a wajena zan iya rabuwa da kowa saboda Musaddiq. Don haka kada ki muzanta abin sona. Ikram kenan, Allah Allah ni dai wannan abin naki yana ban mamaki. Murmushi Ikram ta koma ta jingina da kujera tana dariya, sai da ta ɗauki lokaci tana kallon Fatima kafin ta ce, Fatima, don Allah baki ji kunya faɗin Musaddiq ya fi Faruk nagarta ba? Kin san kowa abin da kike nufi da nagarta. Ko ma dai me, mu far maganar haka tunda na ga har yanzu ba kya son gaskiya. Amma Fatima, bari na tambaye ki, ta ya kuka fara soyayya da Musaddiq bayan bari na ƙasan nan? Murmushi Fatima ta yi ta lumshe idonta kamar ba za ta yi magana ba, ta buɗe ido ta kalli Ikram ta ce, Dogari ne Ikram, soyayya ta da Musaddiq daga Allah ne. Na ji, amma ya kamata ki ɗan bani labarin haɗuwarku, amma ba nan ba. Mun shiga daga cikin bedroom ɗinki don na san yanzu ana dab da rako ango. Ikram ta kama nan Fatima suka haura sama, masha Allah, suna shiga suka dinga bin ɗakin da kallo. Komai na ɗakin pink ne, dama sun san best color nata kenan. Ita kanta ɗakin ya yi mata kyau iya kyau, ya tafi da imaninta. Bakin gado suka zauna dukkaninsu kafin Ikram ta ce, Tima, ke nake sauraro da labarin wannan soyayyar taku. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.